Mohamed Salah zai so barin Liverpool a ƙarshen kakar bana idan ƙungiyar ta kasa samun gurbin buga kofin Champions League a baɗi. Paris St-Germain tana fuskantar ƙalubale daga wajen Liverpool na ɗaukar ɗan wasan Milan wato Rafael Leao, wanda ta yi shirin musanya da ɗan wasa Luis Diaz. Inter Milan na bibiyar ɗan ƙwallon Argentina Lautaro Martinez mai shekaru 25, wanda Chelsea da Manchester United suke son saya. Manchester United na auna yadda za ta sayi ɗan wasan Celta Vigo Gabri Veiga mai shekaru 20, wanda kuɗinsa zai kai Euro miliyan 26. Barcelona za ta yi duk abin da za ta yi wajen ɗaukar ɗan wasa Gundogan. Ɗan wasan na Manchester City na dab da komawa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona a wani rahoton. Arsenal da Newcastle da kuma West Ham sun yi tayin kusan Euro miliyan 35 domin ɗaukar ɗan wasan Lazio wato Sergej Milinkovic-Savic, wanda yake fafata wasa a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Lazio. Zlatan Ibrahimovic ya ce lokacin da ya ji adadin kuɗin da Chelsea ta sayi Enzo Fernandez da Mykhailo Mudryk, "Na ɗauka suna gida za su zura ƙwallaye ba sai sun fito filin wasa ba," a cewar ɗan wasa Zlatan Ibrahimovic. Kylian Mbappe ya wallafa a shafinsa na Twitter cewar yana farin ciki da ganin murmushi ya dawo fuskar ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United wato Jadon Sancho. Thiago Silva ya samu rauni a gwiwarsa a karawar da suka yi da Tottenham kuma ana sa ran zai yi jinyar makonni 6 a cewar wani rahotanni da ya fito. Casemiro ya zama ɗaya daga cikin 'yan wasa 11 da FIFA ta zaɓa babu kamar su a duniya a shekara ta 2022. Har yanzu tattaunawa tsakanin Manchester United da Barcelona tana nan akan siyan ɗan wasanta ɗan ƙasar Holland wato Frenkie de Jong. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea tana tunanin dawo da Tammy Abraham daga Roma a bazara a matsayin zaɓin wanda take so fiye da ɗan wasa Victor Osimhen. Manchester United na da ƙwarin gwiwa wajen zawarcin ɗan wasa Declan Rice duk da Arsenal tana neman sa. Ɗan wasan na West Ham United yana so ya bar ƙungiyar a wannan ƙarshen kaka, ko in ce a sabuwar kaka mai zuwa.